Shalele, shalele, na samu shalele, ‘yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, ‘yar lele. Komai hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ya zai yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta yar lele. An ce zuma daɗi, kin ɗara ta hubina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele.
Ku kwance ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi, lafiya kuwa?
Ka duba tana magana kan bata san me yake faruwa ba.
Kamar ya dan Allah, me yake faruwa ne?
Ke! Kar ki mai da mu yaran ki ba. Kin faɗa mana baki san inda Salile take ba. Amma kin tafi wajen matsiyacin yaron nan. Hakan ya nuna mana cewa kun san inda Shalele take. In kuma ba haka bane, kin je ki ɗauke shi ne ki kai shi inda Shalele take.
Subhanallahi, ni kuma wallahi ban san inda take ba, wallahi ban san inda Shalele take ba. Na je na faɗa masa abin da yake faruwa ne, sannan kuma ya taimaka mana ko ya san inda take, amma wallahi tallahi ban san komai ba.
Ke, kar ki yadda ki da mu, waye yaran ki?
Me nashi da za ki je ki faɗa mar abin da ya faru? Zan baki dama ta ƙarshe. Ki faɗa mana ina Shalele take.
Subhanallahi, wallahi ban san inda Shalele take ba, na rantse da Allah Daddy, ban san inda take ba. Haba yaya Kamal, ya kamata a ce ka fahimce ni mana.
Ke, ina wayarki?
Ina jakana?
Ku je ku ajiye mana ita. Ku tabbatar ta faɗa muku inda Shalele take kafin ku dawo gare ni. Ka same ni a falo.
Daddy, dan Allah ga ya mani.
Baya! Baya Adigo!
Mu je mana. Zan aure. Za mu tafi wa banki a nan. In kina jin za ki faɗi gaskiya, ga lauje na yana bakin ƙofa yana jiran ki. Zai saurare ki. Amma idan har kika kai yamma baki faɗi gaskiya ba, duk abin da ya same ki, ke kika jawo maganki. Za mu iya tafiya.
Wayyo Allah, mama na, baba na, ku yi haƙuri kuma nan da wurin iyayena.
Dad, gani.
Kamal, ya za ku yi haka? Ai kun yi gaggawa da yawa. Ai da sai ku batta ku ci gaba da bibiyanta. Wataƙila ta tafi wajen Shalele. Amma ta tafi wajen yaro, kun je kun kama ta?
Ni gani ne, Dad, tunda har mun riga da mun ganta a gurin, sai ko gwanda mu kama ta mu zo mu sa dole ta gaya mana, ko da da ƙarfin Allah isa ne.
Yanzu dole mafitar kenan, amma ba haka na so ba. Na so mu bi abin ne cikin ruwan sanyi har mu cima burinmu. Hajiya, ga wayanta nan.
To.
Ki ci gaba da bibiyan masu kiranta.
To.
Wala Allah wataƙil za mu ga Shalele ta kira.
Gaskiya ne. To amma Alhaji, kana ga wannan hukuncin da aka ɗauka akan Hauwa ba wani matsala kuwa?
Kar ki damu. Wajaje uku nake tunanin Shalele za ta iya zuwa. Ko gidan Alhaji Zanna, ko wajen barista, ko police station. Da haka ku ɗebi yara a sa su a duk gidajen nan guda biyu su sa ido. Kai kuma ka tafi police station.
Shikenan.
Abu kana ganin kamar wasa, abu ya zo ya zama wani.
Ina jin ka.
Wallahi labai, na dawo gida kenan, so sai ban ganta ba. Na duba ko ina ban ganta ba. Kuma na kira layinta, wayanta a kashe. So yanzu haka ina gaya maka wannan maganan, kusan awa 6 kenan ba ita ba labarinta.
Kun tuntubi ƙawayenta ko kuma 'yan uwanta makusanta?
Yallaɓai, mun duba ko ina ba magana, ba ta nan.
Kun samu damuwa kan ta bar gida ko kuma ta samu saɓani da wasu?
Yallaɓai, ba mu samu saɓani da ita ba. Ba na tunanin ma za ta samu saɓani da wani saboda ba ta da ƙawaye ma a garin nan.
Akwai wanda kake zargi ko zato har zai cutar da ita ya ɗauke ta?
A'a yallaɓai, ni babu wanda nake zargi gaskiya.
Ok, za mu fara gudanar da bincike.
To yallaɓai, dan Allah a taimake ni, Allah a nemi matana dan Allah yallaɓai. Allah a taimake ni a nemi matana saboda ina son ta yallaɓai. Ina son ta yallaɓai, a taimake ni da Allah.
Kar ka damu.
To shi ke yallaɓai.
Barista, ai ba ƙaramin kyau kai ba gaskiya.
Sannan har yanzu kana nan da zaulen nan naka. Kwana da yawa.
Wallahi sai godiya.
Ma Zanna, kana da labarin abin da nake ji kuwa?
Labari? Wani irin labari kuma?
Wai ashe Shalele ta ɓata ba a ganta ba?
Shalele ta ɓata? Daga yin aure jiya yau a ce ba ga Shalele ba ta ɓata? Kai, wannan labari naka akwai lauje cikin naɗi. Ba ɓata ce ba.
To kenan ka san inda take kenan.
A'a, ban sani ba. Amma ina kyauta zaton wannan makirin mutumin Alhaji Kabiru ya san inda ya kai ta. Domin Alhaji Kabiru akan neman duniya yana iya yin komai don ya samu kuɗi.
Alhaji Zanna, har yanzu ban fahimce ka ba.
Ni ma ban fahimci kaina ba, amma jikina yana bani yaƙinin cewa Shalele ba ɓata te ba. Akwai dai wani abu a ƙasa.
Kuna ina?
Eh, ga wani mun fito za mu je wata 'yar anguwa ce muna dawowa.
Dukan ku?
A'a, mun ballauje tare da yarinya yana gadinta.
Ku yi sauri yanzu yanzu ku koma gurin nan, ku ɗauke yarinyar nan domin 'yan sanda za su zo bincike. A canja mata guri, a maida ta kwangon bayan layi.
An gama mai gida.
To shikenan. Ba damuwa.
Oga ne, wani aiki ne ya taso. Mu koma wurin yarinyar nan.
Zo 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 zo, ina za ka je?
Ya mu?
Ina za ka? Ina za ka? Kawo wayanka.
Me ya faru?
Kawo wayanka mana kai ne.
Ya mu?
A'a, ka kawo wayanka mana kai, ka cika wannan.
Shikenan.
Kana ɗan data kaɗan a ciki?
Ɗan kaɗan ne.
To kar ka damu. Gashi.
Datazo application.
Wannan shine Datazo. Da wannan Datazo ɗin manhaja, wato application da Turanci ko da Hausa kuma manhaja.
Haka.
To wannan Datazo ɗin da shi zaka iya siyan data mai inganci, mai arha, mai daɗi. Da shi zaka iya siyan katin waya. Da shi zaka iya siyan katin wutan NEPA. Zaka iya subscription na TV. Kana jina? To wannan shine Datazo. Ga datarsa akwai sauƙi, ga laushin tafiya, alaji.
Kaman ka san ni da mayan chatting ne.
A'a, to ai shi yasa na karɓa, sai da na downloading maka kafin na maka bayani.
Na yi godiya.
Kuma daga nan in na haka, duk wanda na gani na karɓo ya sana mai downloading.
Kwarai yayi yayi. Na gode ya mu. Duk wanda ka samu ka raba masa.
Datazo na kowa ne, za ka iya siyan katin waya.
Datazo na kowa ne, za ka iya siyan katin wuta kana zaune a cikin gidanka.
Datazo na kowa ne, sayan nagari.
Datazo na kowa ne, za ku iya yin TV subscription.
Datazo na kowa ne.
Za ku iya siyan
Shalele, shalele, shalele.
You pick the call. Mom, pick it now.
Shalele, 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 shalele.
Oh my God. I am in trouble. Oh my God.
Shalele, shalele.
Na ji kai kina magana.
A'a, ba magana nake yi ba.
To wani ne nake ji?
Addu'a nake yi.
Ok, kina mana addu'a domin Allah ya kama mu?
A'a, addu'a nake yi Allah ya kare ku daga duk sharrin masu sharri duk inda za ku. Allah ya tsare ku.
Kana yake munafuka. To kiyaye. Wata! Wata wata!
Harkar nan tana daɗi, aiki ya ƙaru. Kai! Lauje! Lauje! Kai! Kai! Lauje! Ina kake? Lauje! Kai Lauje, ina kake? Ina kake Lauje? Eh! Mu je!
Wannan ina ta je ne? Ko dai tana baccin rana ne, baccin rana kuma war haka. Aisha! In shiga in duba ta.
Kai, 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 kai. Jarfa ke. Kai, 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 kai. Wayyo Allah na. Gaskiya yau na gaji. Baki taɓa fitar da ni yawo in ji na gaji na yi tilis irin na yau ba.
To Heroes, kin koma ghetto kin ɓuya, ga duniya an modernizing ɗinta. Komai ya canza ya koma digital.
Allah.
Ke mazan ma an modernizing ɗinsu da barikin kanta. Heroes kenan. To ni ina ne gidan naki? Tunda mun huta ai sai mu dangana.
To ai ga gidan nan mun zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kufayin? To wai ina abin bakwai ni da gudun kwarto Hilos. Me zai ci? Kwaɗayi zai kashe mishi ko kishi. Na haka man kin manta da kanki. Ke ce Hilos motar gwamnati. Ke ce Hilos ba ruwanki da gargada. Ke ce Hilos kin fi kyau a gidan gwamnati. Ke ce Hilos ba a hawanki sai da kuɗin mai. Wace ƙaddara ce za ta aje ki a wannan jejin? To yau ko baki aka yi miki ai iyaka kenan, kya ƙaraci rayuwanki a Dubai.
To ai baki sani ba Jarfa. Ina Jarfa take? Uwar 10, jikar 20, surukar 50. Ni wallahi barikin ne da na gaji da shi kwana 2. Kawai sai na ga cewa ya kamata in ɗan yi aure, in ɗan huta na kwana 2 kafin sai kima kin san ba zama zan ci gaba da yi a gidan nan ba. Sai ka ce wani matan kulle kwana 2 yayi yawa zaki ga na fita. Me kike sauri?
Girman annaba akwai Hilos. Sa idonki akan idona in ci da miki kwantsan ido. Har yanzu da sauranki. Domin har gobe na saki a status maza sai sun ce hai wannan fa. Iye? Kin canza number. In ba haka ba kina gida za ki dinga jin kira ɗaya na bin ɗaya. Ke fa mazan irin ku suke da buƙata. Hilos mai Allah ya rage ki. Kina nan far mace fitilar duniya, in babu ko sai duhu kuma. Amma kin zo kin takura kanki cikin wannan kejin, kin sa sarƙa da sunan aure. To ai da ki zauna a gidan nan, Hilos gwara a jefa ki da wano. Ko banza za ki gani maza suna shiga suna fita. Inda rabo wani ya ce ban nan bai. Ai auren yanzu kabari ne Hilos. Kin ga baki da yanci. Ki fita a lokacin da kike so. Ki dawo a lokacin da kike so. Ki ɗaura zanin da kike so. Ki shafa man da kike so. Ki ci abin da kike so. Komai sai an baki umarni. In kika haɗu da ɗan iska gogegge ɗan tijara, in aka yi girkin safe da shi za a yi ɗumamen rana. Dare ko ba zai shigo ba sai ya ƙoshi ya fige kazarsa cikin titi. Wannan kejin?
Shi yasa ni fa a rayuwana muddin in ba da ke zan zauna ba, duk wata ƙawan bariki da zan zauna da ita duk banza ce. Sai yasa in ke kina nan na san hawa ai magana ya ƙare, duk bala'i kawai na san kya zuwan banza. Yaya ake ciki?
Dan ubana an zo wajen ainihin uwar 10 jikar 20 sirikar 50 tattaɓa kunnen 70. Nan da wata 3 jiha zan tayar ko local government, ba zan taɓa ba mata kunya ba.
Na san zaki aikata kaɗan daga aikinki.
To Hilos, barin gaya miki gaskiya, kashe auren nan zaki. Minti nawa ne kin sha tablet ɗin nan, in ya kwanta ya dawo daidai. Iya Hilos, ga irin su Alhaji Toran Giwa har yanzu yana nan yana kewanki. Yace daga ya rutsa bacci sai ga kin zo mishi gizo.
Ke dan Allah.
To yanzu ya ƙara arziki, su lalla sun dawo. Ko sati 2 da ya wuce sai da ya turo min 200,000 akan wata jaka da na sa a status. Ina ga ke ai sai kyautan kujeran
Ke dan Allah. Me gida, yaushe ka dawo?
Mijinki ne? Ai baki gaya min soja ne ba. Son kowa kin wanda ya rasa. Masu ba da tsaro a ƙasa, ranka daɗe, ina wuni? Ina gajiya, ranka daɗe. Ranka daɗe. Ku kuke ba da tsaro a ƙasar nan, ranka daɗe. Wallahi ban san kai ne mijinta ba. Kin munafurce ni, mun yi haka da ke? Inda kin gaya min cewa soja ne, ina ne ina soja ka ki rayuwa. Dan girman Allah ka rufa mun asiri dan Muhammadu Rasul.
Dakata. Me ya kawo ka cikin gidan nan?
Karar kwana, ranka daɗe. Ba a magana da gawa don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi muna furta ta ti. Yi me zama ki gaya min zuwa ji soja ba.
Na gode da ka fahimci haka, amma zan maka albishir, daga yau ba za ka sake dawowa gidan nan ba.
Ai ba zan zo ba, ranka daɗe.
Sannan kuma ba gidan wani mahaluki a faɗin duniyan nan da za ka je ka sake kashe aure.
La ilaha illallah, ranka daɗe, ka gane gawa ne ni.
Ina maka irin kalattawa.
Dan girma. La ilaha illallah, ranka daɗe. Na shiga uku. Wai Allah, ya Allah, ya fi ni ma ba yanda zaren kirki ne. La ilaha illallah. Ina cikin hakan na iya ni. Ranka daɗe, ka tausaya min dan Muhammad. Wayo Allah, na shiga uku.
Shalele, na samu shalele.
Mahmoud MG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. A a a a a, na samu lele, yar lele. Komai hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ke zan yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta yar lele. An ce zuma daɗi, kin ɗara ta hubbina, komai a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele, shalele, yar lele, yar lele, ina kike, ina kike lele? Ya idan fa zan rayu a bani ke lele, akan kina bautu karkiya da nitawa. Ki faɗa wa ummanki, ta faɗa wa abbanki, ni ne abin sanki, zan kare hakinki. Lalle kuma shaku, mun daɗe muna tare, mun fahimci junanmu, aure muradinmu. Daɗi na sanki dan yana fahimtar ki, shawarar ki zai ɗauka a bani mai sona. Karkiya da ni lele, rayuwar mu sirri ce, kin bani na karɓa, har mun yi sabawa. Roƙona guda gunki shine ki jajirce, na ganni gefenki kullum muna tare. Ni na ce lele, ya ki zo lele, farin cikin raina.
Samu shalele.
Mahmoud MG on the beat.
Shalele. Na samu shalele. 'Yar lele.